Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji, dambarwa tana ta faruwa a jiya, wanda ake gani tamkar wani iftila'i ne ya faɗa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, yayin da wasu ɓangarori na ɓangaren siyasa suke murna tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha, domin dai hamayya da ta sako su ko kuma ta tisa su gaba tsakaninsu da mawaƙi Rararan. Idan muka yi duba dai, mun san cewa mawaƙi Rarara wato bai shiri da ɓangaren mawaƙan nan, wato ko kuma ɓangaren 'yan jam'iyyar nan ta NNPP mai alamar kayan marmari, wanda aka fi sani da Kwankwasiyya, duba da yadda baya raga musu a cikin salon waƙensa, yana kuma aika musu da saƙo cikin zambo, wanda kuma ciki yake kiran mai gidansu, wato madugun Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da suna Tsula, wanda hakan kuma ke ɓata musu rai. Wato dai idan ba za ku manta ba, a jiya ne muke jin cewa wato shi mawaƙi Rararan, rundunar 'yan sandan Najeriya ta sallami ma'aikata ko kuma masu bashi kariya, wato har mutum uku, kuma hakan ya biyo baya ne sakamakon raka shi mahaifarsa can jihar Katsina, wato dai can Kahutu, ta yadda suka ringa harbin iska da bindigu ba bisa ka'ida ba, wanda hakan wato ya ci karo da dokokin da ya kafa dokar hukumar 'yan sanda ta Najeriya, wanda hakan ya saka bayan hukuma mai kula da 'yan sanda ta yi duba na tsanaki, hukumar ta fitar da sanarwar wato korar wayannan ma'aikata da kuma ƙoƙarin nuna ba su san aiki ba, ba su san kuma ƙa'idar aiki ba, ta yadda ba wani alama ce ko kuma wata matsala ce ta an kawo musu hari ba komai, a jin daɗi kawai yasa suke asarar alburushin gwamnati suna harba shi a saman iska da nufin suna ba mawaƙi kariya. Hakan ya saka aka dakatar da su. Ba iya nan al'amarin ya tsaya ba. Kazalika dai kuma a wajen mawaƙi Rararan za mu iya ji cewa wato wani ɗan kasuwa mai sai da wayoyi wanda aka fi sani da Ma'aji, wanda sun saba kasuwanci da mawaƙi Rararan, kuma mun kawo muku labari da muryar shi wannan mutumi tun a baya lokacin da yake maganar sun kulla alaƙa da shi mawaƙi Rarara, yana ba shi wayoyi idan Rarara ya sa gasar da yake sawa, wato na waƙoƙi na challenge, wato yana raba waɗanda wato suka yi nasara, wanda ya ce tun ana karɓa ana ba shi kuɗi, bayan an saba da shi ƙarshe ake karɓa ba tare da an bashi kuɗi ba, inda ya lissafa an tara biliyoyin kuɗi wanda sun doshi miliyan 13, amma daga bisani Rararan ya hana shi kuɗinsa, wanda ya ce al'amarin ya doshi shekara ɗaya kusan fin haka Rararan bai ɗaukan wayarsa. Kazalika idan ya je ofishin mawaƙi Rararan da nufin zai gan shi, ya ce ba fa a barinsa ya ga mawaƙi Rararan, sai dai a ajiye shi ya ta jira, sai ya shafa awanni ba tare da ya ga Rararan ba. Hakan ta sa ya ga wulaƙancin yayi yawa, wanda a wancan bidiyo da muka saka muku da sautin murya shi wannan ma'aji wanda yake wannan ikirari ya saki wato takardu da kuma rasit da shaida da chatin ɗinsu da mawaƙi Rararan, wanda wannan abu ya yi yawo, kuma ya ce ba shi da hanyar da zai iya ɓata kuɗinsa face ya fito ya gaya duniya. Ana kwatsam da haka ne sai ake zargin 'yan Kwankwasiyya da suka ji wannan audio suka nemi wannan ma'aji suka shige masa gaba akan ya kai mawaƙi Rararan kotu ko ya bashi kuɗinsa ko kuma ya fuskanci fushin kuliya. To wannan ce dai ta faru, aka shirya tuhuma, aka kai Rararan kotu, wanda daga bisani ne dai kotu ta tura wa Rararan sammaci, amma fa zaman kotu na farko Rararan bai amsa wannan sammaci ba. Hakan ce ta saka ake cewa dai kotu ta ce a ƙara yi wa Rararan wato uzuri, a ƙara rubuta sammaci, a ƙara tura mas, wala Allah dai an samu wata matsala ce, domin dai kotu tana kallon abin kamar dai raina kotu a kai, amma dai bata riga ta yanke wannan hukunci ba. Ta ce dai a ƙara rubuta sabon sammaci a miƙa ga Rarara, kuma a ƙara sa sabon rana a ga Rararan zai bayyana ko zai ƙara raina kotu. Daga bisani alƙali ya yi abin da doka ta tanada na ya sa 'yan sanda su tirsasa ko kuma su kamo mawaƙi Rararan su kawo ta ko kuma su kawo shi gabanta. Wannan shine dai dambarwar da take ta faruwa a halin yanzu da mawaƙi Rarara. Kamar dai idan kuka tuna a baya dai mun gaya muku al'amarin dai da ya faru da shi mawaƙi Rararan, wanda yanzu kuma ga wannan batu bayan koran ma'aikatansa guda uku, ga kuma wannan batu na batun shari'a da dai ƙara tunkaro Rararan. Hakika dai Rararan yana fuskantar ƙalubale kala daban-daban. Wannan shin me yake faruwa? Wasu suna zargin tukun gwila ne ake ƙoƙarin ƙullawa shi Rararan domin.
Ya fito ya yi waƙa ya soki jam'iyyar da ta ci gwamnati a jihar Kano, yayin da wasu kuma suke ganin a'a, wannan dai wani abu ne na daban wanda kuma baya rasa alaƙa da siyasa. Wasu kuma suna ganin wannan wani abu ne daga Allah. Idan ba ku manta ba dai, mawaƙi Rararan ya tafka asara wanda ya ce asarar da ya doshi naira miliyan 80 da wani abu, wato dai ta yadda wasu ɓata gari suka yi amfani da cin murna ko kuma da murnar cin zaɓe suka afka wa gidansa da ofishinsa na tatin tatin, ta yadda suka ƙona komi a cikin ofis ɗin da kuma gidansa har da motoci, kuma da gami da satar AC da fankoki da kayayyakin more rayuwa na duniya, wanda an kama wasu da yawa daga cikinsu kuma suka ce wai ganimar yaƙi ne ko kuma ganimar cin zaɓe ne. Rararan dai daga bisani ya zo da jami'an tsaronsa ya duba yadda al'amura suka faru, kuma da alama dai bai ce ƙala ba, domin ya nuna tamkar ya bar al'amuran ga Allah Subhanahu wata'ala. Wannan dai shine al'amarin da ya faru da mawaƙi Rarara. Yanzu dai abin jira mu gani shine mawaƙi Rarara zai amsa kiran kotu a wannan zama da za a yi shin ko a'a, kuma za mu so mu ji mai Rarara zai ce game da koran 'yan sandansa guda uku da rundunar 'yan sanda ta yi.